Assalamu alaikum. A yau a wannan bidiyo na kawo muku wani karatu, tsohon karatu na Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda yake karatu yake jawabi akan yanda aka yi Mu'awiya, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan Abu Sufyan, ya zamo sila na rasuwar Sayyidi Hassan, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗa ga Sayyidina Ali da Sayyida Fatima.
Haka dai har Muawiya ya jira dai har Sayyidina Ali ya bar duniya, kana ya ci gaba da Sayyidina Al-Hassan shekaru 2 yana mulki. Daga baya ya zo ya yi wa Sayyidina Al-Hassan maganan cewa ya bar masa shi ɗan ɗan uwansa ne, ya bar masa mulkin nan, shi zai bashi kaza, zai bashi kaza, amma idan ya mutu maimakon ya ba ɗansa Yazidu zai bashi shi Sayyidina Al-Hassan ɗin. Me ya faru? Sayyidina Al-Hassan ya yarda. Wasu kuma sun samu hadisin nan na inna ibni haza sayyidun yajma'u Allahu bihi yuslihu Allahu bayna ummatayn azimatayn min almuslimin. Manzo Allah ya faɗa game da Sayyidina Al-Hasan, da sai Muawiya ya ƙarfafa wannan hadisi, a karanta shi duk inda ake, a bayyana lalle Hassan shine zai haɗa kan mutane. Sayyidina Hassan ya yarda, ya sauka daga khilafa, ya bar ma Muawiya. Muawiya zo ya zama khalifa, ya yi yan daga baya ya gaya wa matar shi inda wato ta kashe Hassan to zai aure ta ko kuma ya aurar da ita ga ɗan shi Yazid. Matar da yake Allah Ubangiji ya toshe basirarta, ya ɓadda ita, sai ta shayar da ta ba Sayyidina Hassan guba, ya mutu. Ta tashi ta zo tana so ya cika mata alkawari. Muawiya ya ce mata, ki fita ki bar mana wuri, a duniyan nan duk akwai wanda zai amince mi ke da kin kashe jikar Annabi sallallahu alaihi dan Fatima kin kashe, kina zaton wani akwai wani mahaukacin da zai aure ki? Saboda haka ki tafi can, ba mu da ke. Kuma Hassan ya rasu.
To bidiyo kenan. Amma abin da nake so ‘yan uwa su gane su fahimta shine wannan bidiyo ne na Sheikh Sharif Saleh wanda aka ɗauka a lokacin ana karatu. Ba wai wa'azi ne ya tara musamman ba don ya yi bayani akan faruwan wannan abu, karatu ne ya biyo ta wurin. Sabida haka za a masa uzuri, ba wai ya yi karatu ba ne da niyyan ko da niyyan ɓata Mu'awiya ko wani abu makamancinsu. Yawwa. Kamar dai yadda kowa ya sani, Mu'awiya sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shi Sheikh Sharif Ibrahim Saleh sufi ne sosai na ƙin ƙarawa ma. Saboda haka kuma sufaye suna da wata ƙa'ida na cewa wal kaffu ko wal imsaku amma shajara bainahum. Duk sanda aka ambato sunayen sahabbai da sunayen Ahlul Baiti, duk wani littafi na sufi da kake karanta zaka ji ya ce ya wajaba kai ka kame akan abin da ya gudana tsakanin wasu daga cikin sahabbai da wasu daga cikin Ahlul Baiti. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala